Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 78. Bata tsaya wata wata ba ta ɗaga hannu ta zabga masa wani irin mari. Ma'aikatan da ke filin gidan da mai gadi direba, UC da Hafsatu, a razane suka kallo su. Hassan kuncinsa ya dafe yana jin zuciyarsa na wani zafi, wanda tun da yake bai taɓa jin muzanta irin ta yau ba. Mace ta ɗaga hannu ta mare sa cikin mutane haka? Nan da nan jikinsa ya hau rawa kamar zai ɗaga hannu ya rama, sai ya tuna illar hakan. Muddin ya sake wargaza tsakaninsa da Nuratu bai san ina zai nufa ba. Ga Arab da ya kai sa ƙara, ba shi kuma da kuɗin da zai tsaya wa kansa. Nuratu cikin tsananin ɓacin rai take kallonsa ta ce, "Na yi da na sanin shigo da kai rayuwata, don ba ka amfana min komai ba sai baƙin ciki. Shi ya sa aka ce idan ka ga talaka bar shi cikin talaucinsa, idan ya goge sai ya zamar maka masifa. Butulu da kai, duk halaccin da na maka na kasa samun abu ɗaya da nake nema gunka, ban samu ba, sai ƙasƙanci da nake fuskanta daga gun lalataccen yaronka. Har ta kai ita ma gafararriyar uwar tasa ta min. Me ake da lusarin namiji wanda bai iya tsayawa kan gidansa, kuma bai isa da yaransa ba?" Sosai zantukan Nuratu suka daki zuciyar Hassan, ya ji zafinsu ƙwarai, amma ya kasa aiwatar da komai, sai ƙoƙarin danne ɓacin ransa yake. Da ƙyar ya ce, "Ki daina bari shaiɗan na shiga tsakaninmu, ki duba irin girman soyayyar da ke tsakaninmu. Wai abin da ya faru ke kina tunanin laifina ne? Kin manta irin soyayyar da muke wa juna?" "Soyayya kake faɗi? Ai na daɗe da sanin kwaɗayi ya sa kake zaune tare da ni. Ni ce dai mai son ka, kuma yanzu ka cire min a rai. Abu ɗaya za ka yi ka gyara dangantakarka, ɗanka ya zo ya gurfana ya ba ni haƙuri kai har uwarsa ma, kuma ya amshi Yusi matsayin matarsa, ya saki banzar yarinyar da na gani tare da shi." Hassan wasu yawu ya haɗiya na baƙin ciki da tashin hankali. Nuratu suka wuce ciki, suka bar sa tsaye a ƙasƙanci. Hassan zuciyarsa na son nuna masa anya bai yi kuskuren watsar da iyalansa ba, ya koma kan Nuratu, yayin da yake ƙoƙarin hana kansa wannan tunanin. Yana hango dukiyar da yake samu a tare da ita, da wacce zai samu idan suna tare. Wani sashi na zuciyarsa ya ce, ga shi yanzu Arab ma ya fi ta kuɗi, da ka yi haƙuri da yanzu kana. Da sauri ya kori wannan tunanin. Mahaifin Yusi dukkan abin da ke faruwa a kan kunnensa, yana ji ta windon falonsa, sai dai bai fito ba. Ya bar Hassan ya soma gane kuskurensa, amma still zai masa nasiha ko Allah zai sa ta shige sa. Tasowa ya bayan ya ga shigewar su Nuratu, ya fito ya samu Hassan, wanda yana ganin sa ya ƙoƙarin saita natsuwarsa ya ce, "Alhaji barka da rana." "Yauwa Alhaji Hassan, mu shiga ciki ko?" Ya bi bayansa jiki sanyaye. Bayan sun zauna mahaifin Yusi ya gyaran murya ya ce, "Tun ranar nake ta son na maka magana. Ina ganin ya dace na lurar da kai abin da idanuwanka suka kasa nuna ma." Hassan ya gyara zama ya ce, "To Alhaji, ina sauraron ka." Sam bai nuna masa ya ji mai ya faru yanzu ba, don kar ya ƙara muzanta, don haka ya nuna masa tun ranar da Arab ya saki yake magana. Ya ce, "Mata da kake gani tana da haƙƙi mai girma a kan mijinta, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaura wa miji daga ranar da aka ɗaura masa aure. Ina jin idan zan fayyace maka haƙƙoƙin mata da yara sai mu kwana ba mu gama ba, don haka nake ba ka shawara, tun wuri ka gyara ɓarnar da ka yi a baya." Hassan jikinsa ya yi sanyi, tabbas gaskiya ya faɗa masa, amma kuma yana tunanin Nuratu, ya zai yi da ita? Yau sosai Mundo ta saki jiki a makaranta, sun yi hira da Hanifa, ba kamar wancan ranar ba. Fin rabin hirar tasu Hanifa zancen Amminta take, Mundo kam sai dai ta ce Ummi. Ƙasar ranta tana jin ciwo sosai na rashin mahaifiya. Tun tasowarta ba ta san daɗin uwa ba, Baffa shi ya zamar mata uwa da uba, yanzu kuma ba ya raye. Sai Danejo, ita ma ba ta san a wacce duniyar take ba. A cikin hirar tasu Hanifa ta san Mundo na da aure, kuma ta ce wa Hanifa kawai iyayenta sun rasu, ba tare da ta sanar da ita ainihin tarihinta ba, wanda a ganinta ba wani abin daɗin saurare a cikinsa, musamman rayuwarta a rugar Jiddi, wanda ba ta marmarin komawa cikin ahalin nata, sai dai ba ta ƙi a maido mata baffanta ba, amma wanda ya mutu ba ya dawowa. Da suka gama lecture ranar har wurin mota Hanifa ta yi wa Mundo rakiya, suna rabuwa suna ɗaga wa juna hannu. Hanifa tun da ta je gida take ba Amma labarin sabuwar ƙawarta. Amma ta ce, "Wannan ƙawar dai ana jin daɗinta sosai Ammi, tana da hankali, kuma tana da aure ashe." Amma ta ce, "To Allah ya ƙara haɗa kanku." Hanifa ta ce, "Amin."
Arab tun da ya dawo gida ya saka Munɗo ta zo ta zauna kusa da shi, ya kwanto da kansa kan kafaɗarsa, ya kunna musu kallo na dabbobi da yacce suke rayuwa. Wayarsa ta soma ƙara, sunan Hamza Human Right ya gani kan sikirin ɗinsa, ya ɗauka tare da saka sifika. Bayan sun gaisa ya ce, mun kira mahaifin naku ya zo, kuma mun tabbatar da gaskiyar abin da ka sanar da mu, don haka mun yanke shawarar shigar da ƙara kotu, a can za a yanke masa hukuncin da ya dace. Hakan ya yi, na gode. Suka yi sallama. Munɗo wacce dukkan wayar a kan kunnenta, sam tana ganin hakan bai dace ba. Ta ya ɗa zai kai ƙarar mahaifinsa da ya haife sa ƙara kotu? Ko da kuwa mai ya aikata. Dole ta dakatar da shi ta nuna masa illar hakan. Hannunta ta kai kan na Arab ta murza tafin hannunsa. Jikinsa ne ya amsa ya ɗan numfashi. Yaya Arab, ta kira sunansa cikin sigar da bata taɓa ba. Na'am ya amsa yana mamakin kiran sunan. Cikin sanyin murya da tattausan lafazi ta ce, ka yi haƙuri, ba na yi kutse cikin rayuwarku ba ne, amma sai nake ganin bai kamata ka kai shi kotu ba. Mahaifi ko ya yake mahaifi ne. Kallon ta yayi ya ce, bayan duk abin da ya aikata gare mu, kin san irin wahalar da Ummi ta sha? Hannunsa ta sake murzawa cikin salo ta ce, ko mai ya aikata muku uba ne shi, mai amsa sunan mahaifi, wanda duniya ba wanda ya isa ya canza shi. Haka shi ne wanda ya maka huɗuba, ya zana maka ragon suna. Iyaye na da matuƙar daraja da muhimmanci a addinin Musulunci. Kada ka manta Yaya Arab, duk wanda iyayensa ke fushi da shi Allah yana fushi da shi. Yaya Arab, don Allah kada ku duba rashin kyautawar da ya yi muku, ku duba koyarwar addini da yacce aka ce a bi iyaye. Sannan maganar sa kai sa kotu bai dace ba, hakan zai zama tamkar tonon asiri ne a gare ku, kuma shi ma zai zama tozarci a gare sa. Mene ne ribar ɗan da ya tozarta mahaifinsa? Yaya Arab, ina ganin ya zama sirrinku na tabbatar shi ma a sannu zai gane gaskiya. Addu'a za ku dinga masa, tunda bai saka ku ku yi abin da ya saɓa wa shari'a ba. Haka Ummi na san ba za ta ji daɗi ba idan ta ji ka kai sa kotu. Don Allah ka janye maganar shiga kotu please Yaya Arab. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka, tana matse yatsun hannayensa. Arab jikinsa ya yi sanyi sosai, yana mamakin hangen nesanta, da ilimi da sanin ya kamatarta. Wani ƙimarta ya ji ta ƙaru a ransa, don tabbas Allah ya yi masa babbar baiwar da samunta ake cewa mace ta gari. Shi sam tunanin hakan duk bai zo masa ba, sai yanzu da ta lurar da shi cikin hikima da tattausan lafazi. Kallon ta yayi ya ce, na gode da shawararki, Allah ya yi miki albarka. Ajiyar zuciya mai sanyi ta sauke ta ce, amin. A take ya kira Hamza ya ce, ya janye zancen kai ƙarar. Hamza ba musu ya ce, to za mu rufe kes ɗin. Allah ya ƙara muku fahimta. Ya ce amin. Ya kashe wayar yana sake jawo Munɗo jikinsa. Wata zazzafar ƙaunarta yake ji na ratsa shi. Salama abubuwa sun cakuɗe mata. Duk 'yan kuɗaɗenta sun ƙare wurin nema wa Rahina maganin zubar da ciki, amma ya ƙi fita. Don tun da ta ba ta ya fara fitowa hankinta ya sake tashi. Abin mamaki sai ma ƙara girma yake yi, don har ya soma motsi. Don dole ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah ido. Ga gefen Minal rashin jituwa ke ta afkuwa tsakaninsu, sam ba ta girmama ta. Ita kuma ba ta fasa zuwa gidan ba, ta fakaici idon Minal ɗin ta kwaso kayan abinci. Tsakanin Bilal da Minal ma zaman dai babu daɗi, kullum yi suke yi ba ya fasa rage zafinsa da ita, amma ta ƙi yarda ya kusance ta. Shi kuwa ya lashi takobin sai ya ɗanɗana ta. Alhaji Hussaini shi ma abubuwa duk sun jagule masa. Abincin gidansa ma neman gagararsa yake, duk 'yan ƙadarorinsa yake bi yana siyarwa, suna lallaɓawa. Shi ya sa kullum yake tausar Minal kan ta yi haƙuri, al'amura su daidaita. Don idan ta dawo gidan ma wata wahala za ta ɗaura masa. Ga yayanta can ya kammala karatu kuɗin jirgi ya gagare sa dawowa. Alhaji Hussaini kullum ba shi da natsuwa, jininsa na sake hawa. Momi ita kanta ta zama abin tausayi. Tsakanin Hassan da Nuratu babu wata jituwa. Kullum da kalar rashin mutunci da ƙasƙancin da take yi masa, haka yake bin ta don a ganinsa ita ce rufin asirinsa. Idan ya koma su Arab ya san ma ba taimakonsa za su yi ba, sai dai su masa dariya. Sam ba ta sauraron sa, musamman idan ta ga yacce UC ta rame ta saka damuwa, sai haushin Hassan ya kama ta. Tana ganin shi ne ya kasa jajircewa. UC kuwa kullum ƙulafacin Arab take. Hassan a kwanakin duk ya rame don ba ya samun wadataccen abinci ya ci. Ga rashin natsuwa da zulumin koyaushe zai iya amsa kiran Human Rights. Yau ya tashi ba shi da sauran kuɗin biyan ɗaki.
Gaba ɗaya 3,000 ta rage masa. Kayansa ya haɗa gu ɗaya yana sharce zufar da ke keto masa, duk kuwa da sanyin ACn da ke ɗakin. Ya jawo akwatinsa ya fito reception, ya yi check out. Bai zarce ko'ina ba sai wurin Nuratu, cike da fatan yau ta ji tausayinsa ta amshe sa. Yana shiga gidan ya yi turus ganin an fito da akwatinta alamun tafiya za ta yi. Ga UC gefenta ita ma da akwatinta da alama tare za su tafi. Nuratu ta yanke shawarar tafiya da UC don ta rage damuwa.
Hassan ya ɗan washe baki ya ce, "A Hajjaju, tafiyar tamu ta tashi ne?" Wani mugun kallo ta masa ta ce, "Ka ga malam, fice ka bar gidan nan. Kai a naka rashin hankalin ma har kake tunanin zan koma da kai Mina? Ai wallahi ka tabbata a nan muddin ba za ka yi abin da na saka ka ba." Wasu yawu masu ɗaci ya haɗiya ya ce, "Haba Hajjaju, ki yi haƙuri don Allah. Wallahi ba ni da wani zaɓi ne." Harara ta jefa masa ta ce, "Idan ka gaji da tsayuwa sai ka san ta yi. Shashasha lusarin namiji kawai, wanda bai san neman na kansa ba sai dai ya ci ya kwanta, mace ta nemo masa. Wallahi ka ci shinkafarka ta ƙarshe a hannuna, in har ba za ka yi yacce nake so ba." Ta ja tsaki tana buɗe murfin motar ta shige. UC ma ta shiga. Direba ya ja motar suna baɗa wa Hassan hayaƙin salansa, wanda da gangan ta sa aka wa motar haka. Hassan iya wulaƙanta kam ya san ya wulaƙanta. Tabbas abin da ya wa Ummi ne haƙƙi ke bin sa. Ba zai manta yacce take roƙonsa ya zauna da su ba. Ya shura ƙafafuwansa ya tsallake ya bar su. Yau ga macen da ya fifita a kan matarsa, yaransa da 'yan uwansa ta tsallake ta bar sa, bayan cin mutunci kala-kala da gori da ta masa. Ya tuna Ummi mace mai ladabi da biyayya, yacce take bin duk wani umarninsa ko da yaushe, take ƙoƙarin kyautata masa. Duk tarin zuciya irin na Hassan sai da ya ji ƙwalla ta tarar masa a ido, ya sa gefen hannu yana sharewa. Haka ya ja akwatinsa ya fita daga gidan. Ba shi da wurin zuwa da ya wuce gun ɗan uwansa Hussaini. Allah ya sa ma gidansa na da shi ne har yanzu. Haka ya tari Napep ya hau, duniyar ta masa zafi. Zuciyar shi cike da tunani iri-iri. Ina son da Nuratu ke ikirarin tana masa, har kullum idan har da gaske ne, ba za ta wulaƙanta shi ba, ta tozarta shi ta masa ƙasƙanci. Da kwatance mai Napep ya kawo sa ƙofar gidan, ya ba sa kuɗinsa ya tafi. Jiki babu wani kuzari yake jan akwatinsa ya shiga ciki. Alhaji Hussaini yana kwance kan kujera Momi na masa fifita, saboda yanayin garin na zafi. Ga shi yanzu ba su da halin kunna jen, nan mai gadi ya aiko wai sun yi baƙo. Zama ya ba da izinin ya shigo, don ba ya jin daɗi balle ya fita da kanshi. Labulen falon aka buɗe. A zabure Alhaji Hussaini ya miƙe ya ce, "Hassan!" Ya sake ware ido cikin mamaki ya ce, "Kai ne?" Momi ita ma ido ta zaro ta ce, "Yaya Hassan, kun yi mamakin ganina ko? Ni ne, ba gizo nake muku ba." Hassan ya faɗa yana jingina akwatinsa gefe. Ya shiga ciki tare da samun guri ya zauna. Alhaji Hussaini da jikinsa baya masa daɗi ya ɗan dafa kai. Muryarsa a ɗan dashe ya ce, "Dama kana raye? Ina ka shiga tsawon shekarun nan? Ba kai ba labarin ka sam." Hassan ya ja numfashi ya ce, "Labari ne mai tsawo, amma dai na ga gararin rayuwa." Hussaini cike da takaicin ɗan uwan nashi ya ce, "Amma Hassan kana raye da ranka da lafiyarka, ka yarda mu ka yarda iyalinka. Tun bayan ka nemi kuɗi na hana ka shikenan sai a daina jin ɗuriyarka." Ajiyar zuciya ya yi, don har da hakan ya sa bai nemi Hussaini ba, dama iyalansa ya ajiye su. Amma in ya tuna abin da ya mai sanda ya zo da niyyar samun kuɗi lokacin motar shi ta samu matsala, ya dizga shi, sai ya ji baya buƙatar shi shi ma. Sai dai yanzu duk ba wannan ba ne matsalar. Cike da sanyin jiki ya ce, "Hussaini, in ba damuwa ina son don Allah zan samu masauki a nan gidan kafin na koma." Momi ta saurin cewa, "Yaya Hassan a nan? Gaskiya ba mu da guri. Mu ma ji da kanmu. Ga shi yaranmu satin nan zai dawo, ina za mu ajiye ka?" Alhaji Hussaini ɗan kishingiɗa ya ce, "A gaskiya ba mu da mahallin ajiye ka nan. Kana gani na kwance ni kaina yanzu ban da lafiya. Ba fita nema nake ba." Hassan da ransa ya soma ɓaci ganin ɗan uwan nasa da ya kamata ya taimake sa yana gudun sa, kamar yadda ya mai a baya. Nan ya ce, "Haba Hussaini, ya kake magana haka? Ni fa ɗan uwanka ne wanda kuka zauna ciki ɗaya, mahaifa ɗaya aka haife ku tare. Amma gun da zan zauna gidanka ka ce ya gagara, wannan ai ba mutunci ba ne." Alhaji Hussaini da shi ma zuciyar tasa a wuya take ya ce, "Ni na ji ɗin ba mutunci ba ne. Ai yaron ka yanzu isasshe ne kuma mai kuɗi. Me zai hana ka je gunsa sai mu za ka zo nan ka ɗaura wa nauyin wahala? Ko kai ma ya tozarta ka kamar yadda ya yi mana?"
Hassan ganin idan ya bi ta tsiya shi ne zai kwana a ciki, kuma a halin Kabiru ya san shi ma ba amsarsa zai yi ba. Hakan ya sa ya kwantar da murya ya ce, "Na je gun su amma suna fushi da ni, na cewar na tafi na bar su tsawon shekarun nan, shi ya sa na taho nan." Hussaini jin haka ya ga kamar wata dama ce ya samu ta soka wa Arab magana ya rama shi ma, don duk wannan matsalar da suka shiga saboda shi ne. Wayarsa ya hankaɗa filo ya ɗauka ya soma kiran Arab, wanda suna cin abinci da Munɗo cikin so da kulawa. Yau ma da spoon ɗaya suke ci, ya ci ya bata. Ya yi mamakin ganin kiran Alhaji Hussaini. Ya ɗauka tare da sa sifika. Kusan yanzu ɗabi'arsa ce sa waya a sifika. A ganinsa ba abin da zai ɓoye wa Munɗo. Kowane ɗan adam yana da rana. Shi ya sa ake cewa a riƙa sara ana duba bakin gatari. Yau ga ubanka ya zo gidana neman taimako, muhallin da zai zauna ma ya gagare shi. Ni ma kuma na sanar da shi ba ni da gun ajiye sa. Dama an ce kana auren Minal ne, sai na duba darajar yana sirikina na ba sa muhalli. Yanzu ya ka ji? Ni ka tozarta ni, kai ma ga ubanka nan a tozarce. Ya dawo duk uban shekarun da ya yi, ga shi ya dawo a wulaƙance, inda zai kwanta ma ba shi da shi. Me kake so ka ce, Uncle? Wai dai in ba ku san yadda za ku yi da shi ba mu ba shi ɗakin mai gadi ya kishingiɗa. Hassan ran shi ne ya matuƙar ɓaci ya ce, Hussaini ne kake ciwa zarafi haka? Ido kawai Arab ya rintse yana jin wani ɓacin rai na taso mai. Arab ransa ya ji ya ɓaci sosai. Duk da haushin Hassan da yake ji, amma mahaifi mahaifi ne. Kuma nasihar da Munɗo ta yi masa ta shige sa. Cikin zafin rai ya ce, "Ka manta cewar ɗan uwanka ne kai ma? Ka yanke wannan zumuntar sai hangen haɗin auren da kuka so a yi. Sai yanzu na fahimci ba don zumunci kuke son haɗa auren ba kenan, sai don son zuciyarku. Kada ka sake dai ka ce za ka bar rashin kunya. Idan ka cika kai ɗa ne ka zo ka ɗauki uban naka mana.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30, hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin, wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24.